Aghar ibn Yasar al-Muzani, Allah shi kare da a gare shi. Kale ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi ya ce. Wannan sahabin suka ce baya da hadisi sai wannan a cikin dukkan littattafan suna hadisin sa ɗaya. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafaran zunubai da kuke tsakaninku da Ubangiji. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, ne a kowane yini ina yin tuba har sau 100. To shi ne suka fassara tuba ɗin nan da yake nufi a nan istighfari kenan a baya, dan da istighfari da tuba suna ɗaukan ma'anan juna. Ina tuba zuwa ga Allah wato mi'ata marra har sau 100, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hamza Anas ibn Malik al-Ansari khadim Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama radiyallahu anhu qala. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hamza. Abu Hamza shine Anas ibn Malik al-Ansari, wanda ke khadimin manzon Allah ne. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tace ga ɗana nan ka kula da shi, shi kuma zai ci gaba da yi maka hidima. Anas da kansa yake cewa lokacin da Annabi ya zo Madina ina shekara 10 a duniya, kuma ya zo muka yi shekara 10 da shi, don haka Annabi ya bar duniya ina da shekaru 20. A waɗansu wuraren ya ce shekara 21 a duniya gaba ɗaya. Kaga yana cikin mai matasan sahabbai, yana cikin samarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin falalarsa mahaifiyarsa kanta tana da matsayin da Annabi ya kai musu ziyara gidansu. Da Annabi ya kai musu ziyara ya samu wani wuri ya sallah kuma ya yi addu'a. Cikin abin da zai roka, yana cikin addu'a sai ta ce in dai ka gama abin da zaka roka to kuma yana da wata keɓantacciyar buƙata. To me keɓantacciyar buƙatar ki? Ce keɓantacciyar buƙata ta shine khadiminka Anas dan Malik, sashi cikin addu'a. Sai Annabi ya tashi sashi cikin addu'a ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu, Allahumma barik lahu fihi, Allahumma aksir, ya Ubangiji ka yawaita masa ya'ya, ka yawaita masa dukiya, ya Allah ka sanya masa albarka cikin dukiyarsa. Anas dan Malik ya ce ɗa na ciki na in banda jikoki ma sun kai 120. Ɗa kawai 120. Dukiya ko Allah ba shi dukiya mai tarin yawa. Wannan hadisi na cikin Bukhari. Saboda albarkar addu'a Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Anas dan Malik ke cewa kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ya ce Allahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lallahu afrahu bi taubati abdi, Ubangiji ta'ala shine yafi farin ciki da tubar bawansa yayin da bawa din ya tuba daga zunubi. Min ahadikum, sama da ɗayanku, saqata ala ba'irihi, wanda ya fado daga kan raƙuminsa ko kuma wanda ya tsinci raƙuminsa, wa qad adallahu, alhali raƙumin nasa ya riga ya batar da shi fi ardin falatin, a wata ƙasa ta sahara mai faɗin gaske. Mutum ne makiyayi ko matafiyi, ya zauna wani wuri ya yada zango ya huta, ya dan daure akalar raƙuminsa, ashe bai daure shi sosai ba, sai raƙumi ya warware ya tafi sa. Gashi cikin sahara, ba yadda zai iya yanke wannan ratar tafiyar mai nisan gaske, face sai kishirwa ta riske shi da yunwa sun kashe shi a hanya. Ya nemi raƙumin ya rasa, can kawai kamar ki ce sai gashi ya haɗu da raƙumin. Wani irin farin ciki zai yi? Ai ba ƙarami ba ne ba. To wannan farin cikin da ɗayan ku zai yi idan haka ta faru gare shi, Ubangiji ta'ala yana yin farin ciki sama da wannan yayin da mai zunubi ya tuba daga zunubi. Haka ya ce inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, faqaddama at-tawwabin 'ala al-mutatahhirin. Sai Allah ya gabatar da at-tawwabun masu tuba akan al-mutatahhirun masu tsarki. An gane ko? Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ubangiji na farin ciki da bawa kenan. Wannan hadisi a wannan riwaya wato muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin li Muslim, amma a wata riwaya da Imam Muslim ya ruwaito shi kadai, ya ce lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falatin. Yake cewa lallahu ashaddu farahan, wallahi Allah shine mafi tsananin yin farin ciki bi taubati abdihi, da tuban bawansa, shine yatubu ilaihi, yayin da bawa yake tuba zuwa ga Allah din, min ahadikum, sama da ɗayanku, sama da farin cikin ɗayanku, kana ala rahilatihi, wanda ya kasance akan dabbarsa ta hawa. Rahila dabbar hawa wanda ake yin doguwar tafiya da ita. Shi yasa galibi waɗanda suke fassara shi da raƙumi ko ta matar raƙumi ko namijin raƙumi, duk ana kiransa da shi rahila, wato dan yana yin doguwar tafiya. Dan raƙumi na yin sati ko sati biyu ba tare da ya buƙaci ruwa ba. In dai shan ruwa ya koshi wani sai kwana 20 bai shan ruwa ba. Kaga shi ya dace da tafiya cikin sahara, sai da ko an samu ƙarancin ruwa ba matsala, sama da doki ko godiya ko alfadari wanda kullum sai ya buƙaci ruwa.
To Ubangiji ta'ala na tsananin farin ciki da bawan da ya tuba zuwa gare shi sama da ɗayan ku wanda ya kasance ala rahilatihi akan dabbarsa ta tafiya bi ardin falatin a wata ƙasa mai faɗi, wato ko cikin sahara ke. An gane ko? Fa bai fanfalatat minhu, sai wannan dabbar tasa ta kubuce masa, ta sulale ta barci, wa alaiha ta'amuhu wa sharabu, akan ta duk kayan guzurinsa yake, abincinsa da abin shansa. Fa ayisa minha, ya neme ta ya rasa har ya ɗebe tsammani, ya ɗauka lalle ba zai ganta ba, kaga ya ɗebe tsammani kenan, ya tsaya kawai yana zaman jiran mutuwa ta zo ta ɗauki shi cikin sahara yake. Fa ata shajaratan, sai ya zo gindin wata bishiya, fastaja fi zillaha, sai ya dan kishin gida ƙarƙashin inuwar wannan bishiya. Wa kad ayisa min rahilati, ya riga ya ɗebe tsammani wajen samuwar dabbarsa. Fa bainama huwa kazalik, yayin da ya kasance kamar wannan hali da muka ambata, idza huwa biha, kwatsam sai ga dabbar ta ta qa'imatan indahu, kawai ya daga kai ya ganta a tsaye a kansa. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya riƙe akalarta. Thumma qala min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Annabi ce akhta min shiddatil farhi, har kuskure yayi ma saboda tsananin farin ciki. To duk da wannan farin cikin nashi fa, farin cikin Allah in mun tuba daga zunubi yafi wannan, ya dama wannan ya shanye. Wato Ubangiji ta'ala na san bayan sa kenan. Da haka ya uwa mu yi ƙoƙarin tuba daga zunubi. Idan kana laifuka guda 10 a kullum kai ƙoƙarin duba ɗaya wanda kake gani yafi sauran girma ka tuba. Ana nan ana nan ka sake dubawa cikin taskar laifukan ka wanne yake bi masa wajen girma ka sake tuba, da haka da haka ka tuba gaba ɗaya. Kuma ko da mai wa'azi ko mai karantarwa, idan ka samu mutum na laifuka guda 10 a matsayinka na mai wa'azi, in zaka bi salon kira irin na annabawa, kar ka ce duka guda 10 nan sai ya tuba, in ba haka ba shikenan ku rabu. Nemi wanne yafi girma, wanne yafi hadari, ga shirka fa, ga bid'a, ga kuma sabo. Wanne yafi girma cikin waɗannan guda uku? To kaga sai ko ƙoƙarin hana shi shirka, ko da shekara za ku yi kuna yi dai ya bar shirka. Ana nan ana nan kuma wanne yake bi masa? Bid'a, sai ka ƙoƙarin ya bar bid'a, sannan ai ƙoƙari ya zo bar sa. Wannan shine salon kira. Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo samu mutanen jahiliya, ga shirka, ga kisan kai, ga fashi da makami, ga zina, ga shan giya. Tace sai zo ɗauki laifi guda ya ce kaza ba kyau ku daina, kaza ba kyau ku daina. Tace farkon ma abin da aka rinka saukarwa waɗansu surori ƙanana min al-mufassal, wanda a cikin su akwai ambatan aljanna da wuta, kawai shine a cikin su, ba cewa yi kaza ko ka bar kaza, wuta aljanna kawai ake ambato a ciki. Ana nan ana nan sannan aka ce ku daina shirka, ana nan ana nan ku daina kaza, ana nan ana nan ku daina kaza, ku daina kaza. Tace da ya zo lokaci kaɗan a rana ɗaya ya ce wa mutane ku daina shirka, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina caca, ku daina baji. Tace ai da mun ce, da sun ce ba za mu daina ba. Haka Aisha tace amma annabi ya rinka ban mutane me ɗai ɗai a hankali. To haka salon kira ake, haka kuma salon wa'azi yake. Babban abin da ake so ka nuna damuwarka wajen ƙoƙarin ka shiryar da dan adam, ka kuma dauri haƙuri wajen kiran mutane zuwa ga gaskiya. Ba lalle ba ne ka kiraye su yau su ansa, amma a samu shekara 2 ana yi. Kuma kullum idan kai kira ba ansa ba, ka kwatanta cewa shin su ne suka kangare ko ni ne na ban yi amfani da salon kira da ya dace ba. Dole an samu tangarda a wani wuri. Kafin ka zarge su da kangarewa, ya kamata ka duba salon kiran da kake amfani da shi kuma. Salon kira ne na koran jama'a, na zagi, na cin mutunci, na harigido, ko kuma salon kira ne wanda yake ginuwa akan udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Idan ka gano inda tangarda take sai gyara ya maka sauƙi, in ba gane inda tangarda take ba sai ka daɗe baka gyara ba. An gane ko? Wannan hadisi nan take yana nuna mana siffantuwar Allah da farin ciki, cewa Allah na farin ciki da kaza, duk da cewa waɗansu sukan yi tawilin wannan alfarah din, su ce abin da ake nufi da farin ciki shine kasancewar Allah ya yarda da mutum. To yarda ma ai dan adam yana yarda. Suka ce ba a siffanta Allah cewa yana farin ciki, dan mutane su ne suke farin ciki. Idan an siffanta Allah da farin ciki kamar ya kamance shi ne da mutane, da haka sai su ce ai wai Allah yana yarda da bawa sama da yardar da ɗayan ku ke. To yarda ce dan adam ke ko farin ciki lokacin da ya samu raƙuminsa bayan ya neme shi ya rasa? Farin ciki ne. Kaga za su yi tawilin haka ba zai yiwu ba. Sannan idan suka mu ɗauka akan yarda ne, shi ma dan adam baya yarda, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ai ga yarda dan adam ga kuma ta Ubangiji ta'ala. To amma yarda dan adam daban, yardar Allah kuma yawa. Duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi cikin Qur'ani ko Annabi ya siffanta shi da shi cikin hadisi, kar mu yi tawilin sa, mu ƙyale abin yadda yake, mu ce farin ciki. Amma lalle farin cikin Allah ya sha bamban da farin cikin bil adama. Mu ce Allah na son bayi, inna Allah yuhibbul ladina, amma lalle soyayyar Allah ta sha bamban da soyayyar Dan adam. Lalle Allah na ji, jin Allah ya sha bamban da dan adam. Allah na gani, ganin Allah ya sha bamban da ganin dan adam. To shikenan mun tsira. Amma idan muka ce alfarahu ba farahu ake nufi ba, yanzu wannan da'awa ce cewa ba shi ake nufi ba, kuma sai mu zo mu ce kaza ake nufi, kaga da'awa ta biyu kenan. Da'awa farko cewa ba shi ake nufi ba tana bukatan dalili, da'awa ta biyu cewa ga abin da kuma ake nufi ita ma tana bukatan dalili. Haka ya zama abin nan kenan. Sannan duk wanda suke wannan sun ce alfarahu a nan gurin majaz ne ba hakika ba ne ba. To shi ko ka'ida ko da waɗanda suka yi da majaz suke cewa al-aslu fil kalam hamluhu ala haqiqati wala yusaru ila al-majaz illa li dalilin yujibu zalik. Ka'idar zance ana ɗaukan shi akan hakika, ba a koma zuwa ga majazi sai in akwai wani dalili da ya tilasta haka, sai in akwai wata karina dole kafin a ce wannan zance majaz ne ba hakika ba ne. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu. An karɓo wannan hadisi daga Abu Musa, wato hadisi na 18 kenan ko? Wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil layl, lalle Allah ta'ala yana shimfida hannunsa da daddare li yatuba musii'un nahar, domin wanda ya laifi a cikin yini ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Dare yanzu ya shigo ko, Ubangiji ta'ala na shimfida hannunsa dan karɓan tuban bayi da suka yi zunubi da a wannan yinin, dan kasa jinkirta sai a to ai ba aikin dare kenan sai gobe. Dan adam kenan shine za a ce ba aikin dare sai gobe, amma Ubangiji ta'ala ba wani lokaci, shi la yu'athiru alaihi zaman, shuɗe wani dare da rana ba da tasiri dangane da abin da ya shafi lamurran Ubangiji. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl, Ubangiji na shimfida hannunsa da yini kuma, wato da rana kenan, liyatuba musii'ul layl, domin wanda ya laifi cikin dare kuma ya tuba Allah ya fi masa. Hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, haka abu zai ta faruwa har ya zuwa lokacin tuba. Ita kuma tuba ba cewa yanzu dare ne bari in bari sai gobe da safe, ba cewa yanzu rana ce bari in bari sai da daddare. To tunda zunubin rana ba a jinkirta shi zuwa dare wajen tuba, na dare ba a jinkirta shi zuwa gari ya waye wajen tuba, to ina ga mutumin da zai jinkirta zunubin yau har zuwa sai nan da sati ko sati biyu ko sati uku. Menene ya baka tabbacin za ka kai sati biyu ko uku masu zuwa nan gaba? Ai ya kamata kai wa kanka tanadi. Ka sani mutuwa dai ba za ta sanar da kai ba lokacin da za ta zo. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangare ne ai da lamaru da bai bace ba. Saboda haka ita mutuwa ba ta da tabbas. Dan uwa da kai da lura ba a ce mata kau dabara, ta kururuwa ba ta hira, ko gidan gafiya da bera baka tsar mata in ka je gudu ba. Ka shiga gidan gafiya, ka shiga gidan bera dai baka zaka tserewa mutuwa ba. Dan duk inda kake sai ta same ka. Ta cira sama ta sadado, ta buge shaho ya fado a ruwa, ta farma kwado, ƙarƙashin ƙasa in ta kurdo bata ƙyale sari da kurkudu ba. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku. To tunda mutum haka ne ya san duk inda yake mutuwa za ta riske shi, dan me zaka jinkirta tuba? Dan me zaki rinka sa ranar tuba sai nan da kwana kaza ko da wata kaza ko shekara kaza? Dan me samartaka za ta ɗauke ka ka rinka jin cewa ai yanzu lokaci na ne? Haka sauran samari suke cewa yanzu time din sa ne, zai dan gwangwaje shakata sai nan gaba ya tuba. Bayan ya tsufa, wace ma zaka tuba? Wace ma zaka tuba kai ballantana ka tuba a lokacin? Ko kuma matasa mata sai ta gani yanzu ita yar autan mata ce, san kowa kin wanda ya rasa, ƙyale ta ta gwangwaje sai nan gaba ta tuba. Wa ya ce miki nan gaba zaki kai har lokacin da kike sa rai? Ai mutuwa ba ta da tabbas. To da haka sai mutum ya gaggauta tuba kenan tun kafin rana ta hudo ta yamma. Domin dubi faɗin lokacin fa, idan rana ta riga ta hudo ta yamma to a lokacin tuba ba ta da amfani. Shine Allah ce yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Ranan da wani sashi na ayoyin Ubangijinka ya zo, to a rannan fa babu wata rai da imanin ta zai mata amfani in bata yi imani ba sai a rannan. Babu wata rai da aiki zai mata amfani ko da ta yi imani in bata fara aikin ba sai a rannan. Dukkan rana in ta hudo ta yamma fa, to tuba wato ka ce bari in yi aikin alkhairi yau bayan da ga imani ka kin aikin alkhairin, aikin ba zai amfani ba. Ka ce bari in tuba yau bayan da baka yi imani ba, da baka tuba ba sai yanzu ka ce zaka tuba, to wannan tuba ba za ta yi amfani. Shi yasa annabi ke nuna cewa a gaggauta ita tuba din.
Kuma yanzu ka duba duk faɗin lokacin nan, ai kai ka san cewa ba za a iya baka ko da rabin sa ba daga turo annabi zuwa ga hudowar ya rana. Yanzu turo annabi zuwa yanzu shekara 1400 da wani abu, ba haka ba ne ba? Da 400 har da 20 da wani abu turowa, ba wai.